Masassara, Allah ya sa kun san masassara, zazzaɓi. Ka san mutum in ya je gari sai ya zamo ya tashi da wasu kuraje, ya tashi da waɗansu abubuwa na ciwo-ciwo haka, sai a ce masa ruwan garin ne bai karɓe shi ba, kafin ya karɓe shi to ga yadda. Jama'a, ko mun gane wannan? To a daidai wannan gabas sai wannan zazzaɓi ya same su. Sai Annabi ya ce musu, ku je ku sha nonon saniya da madararta, nonon raƙumi da madaran raƙumi, ma'ana nononta da fitsarinta kai. To sai suka je bincike game da lafazin da aka yi amfani da shi gurin abin da ya kawo musu ciwon ciki. Sai malamai bincikensu ya gwada musu kamar ciwon kansa ne. Shi yasa ganan wani malami a Kuwait nan aƙalla yana ajiye mutane 600 masu ciwon kansa, yana maganinsu da iya fitsarin raƙumi da nonon raƙumi, da iya limit ɗin da yake ba su, domin ya yi cutar kansan da sai da aka ɗebe tsammani a kan shi. Ya je sai ya ce, abokin shi yake ce masa, ina kake da hadisin Annabi, je ka gwada mana. Sai koma gurin mahaifiyar shi a ƙauye. Ranar farko ta kawo mishi nonon raƙumi da fitsari ya sha, sai zama ya ƙara canjawa, abu ya ƙara girmama. Sai ta canja daga kalar raƙumin, sai ta koma wani siffa daga cikin raƙumin, sai ta dinga ɗebowa. Da ya tashi bayan gari da amai, sai dinga bayan gari da aman wasu irin yalan abu da suka cika mishi ciki. Haka sai da ya zubar, ya dawo Allah ya kyautata halittar shi, ya warke tsaf daga wannan abin da aka riga aka same shi ga ranar da zai mutu. Domin ita tana da step guda biyar. Na farko ana iya kashe shi, na biyu kaza, na game da waɗanda suka san ilimin likitanci da sauransu. A ƙarƙashin wannan shine sai zanto Annabi ya ce ku sha kuma ku sha fitsarin. Turawa sai suka yi tsallen baɗake, sai suka ce ina su ina fitsari kaza, sai suka shawwashe al'ummar musulmi. Sai ka ji malami ya fito ya ce to fitsarin nan dai akwai bincike aka wani bincike bayan Annabi ya riga ya magana a kai. Me muke cewa Annabi ne kam? As-sadiqul masduq. To sai ya zama sun gudanar da bincike, sai suka gano fitsarin raƙumi in ka ajiye shi, madadin daɗa shekaru da yake ko watanni, to yana ƙara ƙarfin waɗansu abubuwa ne na sinadarin faɗa da cututtuka. Sai aka zo aka ce to ga Turawa sun fitar da wannan binciken. Sai musulmai suka zo suka ce to a dawo a dinga sha, a dinga sha. Me yasa? Saboda Turawa ne suka faɗa. Yanzu me sun yi amfani da siyasatu tajhil. Na farko sun jahiltar da ku addinin na kuma kuna da shakku a kai. Sai sun muku bincike akan abin da addinin ku ya tabbatar muku, wanda wahayi ne daga saman bakwai. Duk abin da Annabi ya faɗe shi a matsayin magani, to ku sani maganin da Annabi ya faɗa to ya zama wahayi fa. Ina fatan mun gane. In Annabi ya tabbatar da abu ya zamo abun tabbatacce, to wannan shine ake kira tibbun nabawi. Ba ka je ka samu zogale gandi da kuli ka ce duk mutumin da ya ci zogale gandi da kuli da ɗumi-ɗumin shi yana maganin hawan jini, sai a ce maka wannan magani ne na a'sha, magani ne na itatuwa da aka gano. Amma Annabi ya ce ku sha zuma, cewar da ya ku sha zuma umarni ne ko?